Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labarinmu wanda muke gabatar muku da shi mai suna Dalal. Wanda marubuciya Nana Hafsat ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Miss Sozo. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Doctor take cewa, "Ok, tunda kun zo bara na duba sauran, ka taimaka masa ya yi alwala ya yi sallah. Amma a zaune, nan da mintuna sai ya ci abinci." Ta ƙarasa faɗa tana mai zare robar ƙarin ruwan hannunsa. Tom likita. Yauwa barista namu. Ficewa ta tana tafe tana duba agogonta, wani ɗaki ta shiga na marasa lafiya mai ɗauke da gadaje 10. Ta shiga duba su tana tambayar ko akwai wani abin. Nabila. Wata 'yar dattijuwa da ke kan gadon asibiti ta kira sunanta tana murmushi, "Na'am mamana. Barka da safiya, an tashi lafiya? Alhamdulillah Nabila ɗiyar kirki. 'Yar albarka, ya jikin naki mama?" "Alhamdulillah da sauƙi, an zo an dudduba mu." "Yauwa, haka nake so. In dai akwai wata damuwar a gaya min." Tom likita. Wai kawai To likita, wai ƙwai kuma Nasraliya ta hana mu ci. Don Allah ku yi haƙuri ku ba mu. Dakta Nabila ta yi murmushi tana mai zama a gefen gadon dattijuwar, hannunta cikin nata. A yi haƙuri dai mama, a ƙara haƙuri. Cinsa da yawan ya isa mama. Yanzu a sati sau shida za ku ci kaɗai. Kullum ɗaya za ku yi fashin rana ɗaya. Har ke Nabila? Ta ɗan yi dariya tana girgiza kai, ni ce ma na ce a dakatar mama. Tom shi kenan, kuna ƙoƙari ai, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin amin mama. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne. Kin daina kin ko? Na daina sosai. To masha Allah. Ta ƙarasa tana gyaggyara mata zanin gadon da ta rufu. Mama Asiya na? Ta ƙarasa wani gadon tana kiran sunan wata mara lafiyar da ke kwance tana jan carbi. Haka dai duk take bin su tana gaida su tana kuma jin ya jikinsu. Dalal na zaune tana kallon yadda Habibullah ke riƙe da hannun Hafizullah ya zaunar da shi akan sallaya. Hafizullahi ya fara rama sallolinsa, Dalal ta miƙe tana gyara kan gadon. Yana idarwa ya ɗaga hannayensa yana addu'a, haka Dr. Nabila ta koma ɗakin. Wa alaikis salam, suka amsa sallamar baki ɗaya. Abinci ne wannan? Ta tambaye su tana kallon homar gaban Dalal. Eh, abinci ne. Tashi ta da kanta ta buɗe homa ɗin tana bin abincin da kallo. Ta rufe ta miƙa wa Dalal, ba zai ci wannan abincin ba. If possible, ku bi yadda muke a asibitin nan. Yanayin jikinsa ba zai yi daga farfaɗowa daga rashin lafiya ba a kawo masa banɗashen gurasa da tsire. Too sugary. Duk suka tsaya suna kallon ta, Dalal ta kalli Habib da ke kallon ta shi ma. Wallahi ni ban san ko meye ne a ciki ba, kawai na ɗauko ne. Dalal ta ƙarasa tana kallon Habib. Ya yi murmushi yana sosa ƙeyarsa, gaskiya laifina ne. Kamata ya na tambayi meye abincin da yake son ci, ni kuma gurasar ce a raina. Na ga suna ta haɗa ta za ta yi daɗi, ga kuma tsiren an gasa shi already, dama mu za a kawo wa. Tun da ya fara magana har ya gama Dr. Nabila ta zuba masa ido. Ta girgiza kai tana nuna masa flask ɗin, ka je ka biya kuɗin abinci a waje na sati 2. Ina ga Abi, wato Dr. Hashim, bai muku bayani ba, ya manta. Muna da tsare-tsare kan yanayin abinci gaskiya na marasa lafiya, akwai na safe da na rana da na yamma da kuma dare. Hafizullah ne zai ci abinci sau huɗu a rana. Ba ya da ci. Hafizullah ne zai ci abinci sau huɗu a rana, ba shi da ci fa, zai ci a nan dole ne. To bari na sanarwa babanmu. Good, ta faɗa tana mai ƙarasawa kusa da Hafizullah. Ta sunkuya ya shaƙi daddaɗan ƙamshin jikinta. Sannan Hafizullah. Yadda ta yi magana ne ya sa Dalal ɗan ɗaga kai ta kalle su. Any fence? No, ya faɗa a hankali yana ɗan kallonta. Cikin haka Habibullah ya shigo ciki. An musu transfer, ya ce a dinga bashi a nan ɗin. Masha Allah, to gyara masa ya kwanta. Taimakawa Hafizullah ya kwanta. Dr. Nabila ta mayar masa da ƙarin ruwan tana mai mayar da kanta kansa Habibullah da ya janyo ma. Zo mu ci sarauniyar. Dalal ta girgiza kai alamun a'a. Ya nannaɗe hannun rigarsa ya shiga ci yana haɗawa da yagar tsokar tsire. Dr. Nabila ta nemi waje ta zauna tana kallon agogon hannunta. Ta janyo wayarta ta kira waya ta ce, idan 8 ta cika A kawo wa Hafizullah abinci. Kana ji ko barista? Ta kira Habib tana mai karanto rubutun jikin wayarta. Ina ji likita. Yawwa. Cikin abincin da za mu dinga bashi gaba ɗaya har da su fruit. Akwai lots of fruit and vegetables. Sai lean meat irin tsoka mara nauyi. Skinless poultry, nuts, beans and legumes da fish. Sai kifi. Yes, fish is one of the best food for our dear heart, musamman su marasa lafiya. But we need to pick the right types. So shi muke yi recommending za mu dinga ba da abinci gudun sammatsi. Oily fish is considered best because it is loaded with omega-3. Kowane sati muna canza yanayin kifin da muke ba su kamar su salmon, sardines da sauransu. Sai kuma abincin da muke hanawa a ba su kamar yadda na hana a bashi banɗashen nan. Dalal dai na ta danne-danne a wayarta. Habibullah kuwa gaba ɗaya ya saki leɓe da saliɓa yana kallon ta har ta ƙarasa. Hannunsa na dama riƙe da tsire, shi bai ci ba shi bai ajiye ba. Ka gane kuwa? Ya kaɗa kai yana sosa ƙeya, na fahimta duk da dai scientifically kika yi bayanin. Hafizullah from the epiglottis. Ka ji abin da ɗan uwanka ya ce? Hafiz ya yi murmushi yana kallon su. Gaskiya na yarda kin san aikinki. Yau Hafizullah ne yake murmushi ba wai tsokanarsa aka yi ba. Dr. Nabila ta yi dariya kawai tana girgiza kai. To tun ɗazun yake dariya idan baka sani ba, mun sha hirarmu mun yi kallo. An jima ma za mu kalli animation na Atlantis. Atlantis. Wow, bravo alaiki. Gaskiya na ji daɗi sosai likita. Miƙewa ta yi ta duba ta zare ruwan jikin Hafiz tana kallon sa. An jima kaɗan za mu dawo da mai abinci sai mu yi feeding ɗinka. Hafizullah ya kaɗa kai alamun to. Ta fice tana gyara zaman glasses ɗinta, cikin haka su Hajiya Maimunatu suka iso. Habibullah da Dalal suka musu sallama suka wuce wajen aikinsu. Ya kai ta asibiti shi kuma ya wuce ofis. Sannan a hankali haka Hafizullah ya shiga samun sauƙi a asibitin su Dr. Nabila. Shaƙuwa ce sosai ta shiga tsakaninsu, yadda yake sakewa yana hira da ita sai ka rantse da Allah sun yi shekaru da sanin juna. Bayan sati 2, duk wasu shirye-shirye sun kammala, Hafizullah na kwance kan gadon asibitin. Ya samu sauƙi sosai ya murmure kuma, sai 'yan rama ta jinya da ba a rasa ba. Gefensa daga kan kujera kuma Habibullah ne yana zaune yana danna wayarsa. Cikin haka Dr. Nabila ta shigo ta same su, har kun gama? Mun gama, ok to alhamdulillah, bara na ɗauko takardar sallama. Tana gama faɗa ta juya. A ofis ɗinta ta koma ta janyo biro tana rubuta sallamar a takardar. Wayarta ce ta hau ruri, video call ne, da sauri ta ɗauka ta zauna akan kujera tana murmushi. Abi, na'am Nabila, ya kike? Alhamdulillah Abi. Ya conference? Alhamdulillah, ashe haka abu ya faru. Me ya faru Abi? Nurse Falmata mana. Oh, afuwan Abi, ban yi reporting ɗinta ba, kawai na sallame ta aiki a nan ɗin Abi. Ƙorafin ya yi yawa, kaso na wajen kashi na kusan 5 kenan fa. Dr. Ishaq ya gaya min na ƙi mai da hankali a Again, Chief Nurse ta sake samu na shi ma Abi ban ce komai ba. Amma yanayin ƙorafe-ƙorafen ward 3 ne ya sa na sallame ta kawai, saboda ƙorafin sun yi yawa Abi. Tamkar ba ta san aikinta ba Abi, kowa har magana yake kan muna lacking a medical attention Abi. Kana ji jiyan tun ina Malam Aminu suke kira na suna kawo min complain kan su ba za su iya da ita ba, idan an mata magana sai ta fara gaya musu magana. Na ce musu gani nan, ashe kafin na ƙaraso ɗin nan ta sake maimaita tsautsayin da ta yi a baya wanda har muka rasa mutumin. Same case Abi. Ba ta sa masa oxygen daidai ba ta yi tafiyarta. Sai zuwa aka yi aka tarar da shi ya faɗo a kan gadon yana wani irin kakari. Da ƙyar su Dr. Ishaq suka shawo kan abin Abi. Ta ɗauka ba su gaya min ba, ta rubuta fake report tana bani na kekketa a gabanta Abi. Nurse Falmata again? Allah ita dai Abi, kuma za ta fara magiya na firing ɗinta, na ce ba zan yi reporting ɗinta ba.
Don ta san sauran idan association ɗinsu suka sani. So kawai na ce ta bar asibitin, karo na biyar kenan, kai shaida ne. Tana ɓata image ɗin asibitin nan kuma private, for heaven's sake. Dr. Hashim Zikira da ke can ƙasar Doha yana zaune kan wata kujera ya ja numfashi yana girgiza kansa, gaskiya abin ya yi tsauri. Ta turo min voice note ne on WhatsApp. Wai an zuga ki kin kore ta akan laifin da bata yi ba. Wallahi haɗa zance ta maka, Abi. Su kansu marasa lafiyan da ke ward 3 duk sun min ƙorafi a kanta. Kuma akan idonsu ta saƙala masa ta yi tafiyarta. Subhanallahi, too bad. Yanzu ya marasa lafiyar? Da sauƙi, an samu an daidaita komai, sai Hafizullah ɗin nan yau zan ba su takardar sallama. Ok, komai ya normal ko insha Allahu. Kusan ya fara gaya min damuwarsa and alhamdulillah. Na gwada shi na ga da sauƙi sosai. To alhamdulillah dakta, Allah ya ba da sa'a. Yanzu zan kai su gida. Su Hafizullah ɗin. I Abi. To ki tsare mutuncinki. Allah ya ba da sa'a ya ƙaro nasara. Amin amin Abi. Allah ya ba da nasara abin da aka je nema. Ya ƙara buɗa maka da sauran masu buƙata. Allahumma amin. Tom Abi, sai mun sake magana. Yauwa dakta, a gaida kowa. Ta katse kiran tana mai ɗaga masa hannu alamun bye bye. Ƙarasa rubutawa ta nannaɗe ta cusa wa envelope haɗi da stamping ta koma wajen su Hafizullah. Assalamu alaikum. Har na yi fushi kin shanya mu. Cewar Habibullah da ke dariya bayan ya faɗa. Ta ɗan harare shi tana girgiza kai. Na Dalal ba da kanka a sare. Ta ƙarasa wajen Hafizullah ta ajiye masa takardar kan ƙafarsa. Dearest one, ga shi nan mun sallame ka, mu je na kai ku gida. Bayan kwana 2 ka dawo da takardar mu sake maka check up. Ga magungunan nan na ba wa Habibullah. An rubuta yadda za ka sha komai, please ka kula da abincin da za ka ci. Ka ji ko? Na ji. Thank you so much, my dear. Ka ga love bird, tsuntsayen soyayya da suka kamu da ƙaunar juna cikin sati 2 kacal. Habib, cewar Dr. Nabila. Hafizullah shi dai dariya kawai yake. Suna tafe a gaba, Habib na biye da su a baya. Jakar Nabila na hannun Hafizullah ya riƙe mata. Ya dubi Habibullah da ke kallo a waya. Bros, ɗan yi driving motar please. Habib ya taɓe baki yana kallon su. Karama kenan. To masoya, ku shiga baya na zama direban ku, na iya yau. Ya na iya yau. Hakan kuwa aka yi, ya shiga gaba mazaunin direba ya zauna, shi kuma Hafiz da Nabila suna baya abinsu. Sai raɗa suke yi suna dariya. Habib ya shaƙa yana gyara mirror saitinsu. Mara budurwa shi ake yi wa dariya? I dai mun ji. Kai taka, na ga kamar kunyarka take ai. Nabila ta faɗa tana dariya. Habib ya juya ya kalle ta kafin ya ci gaba da tuƙinsa. Duk shauƙin soyayyar ce? Kai dai bincika. Gaskiya dakta kina da sa idanu wallahi. Ku dama likitocin nan kun iya bin ƙwaƙƙwafi. Wanda take so a baya sun rabu. Ni yanzu ne nake ƙoƙarin cusa mata suna a zuciyarta. Kin gane ko da yake kin ma gano ai. Wallahi ba ku wallahi ba ku haɗu ba da bin diddigi. Yadda Habibullah ya dage yana mita ne ya sa su Hafizullah dariya. Hakan ya ƙara tunzura Habibullah. Ya yi ta mita har suka ƙarasa gidan. Masu gadi suka buɗe musu gate. Habib ya kinkimi akwatin Hafizullah ya kai ciki, su kuma suna biye da shi a baya. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kansa, sai da safen ku. Oh my dear Habib, ka dawo please. Ka dawo please. Ba zan dawo ba. Dakta, wanka zan yi na tafi zan. Wanka zan yi na tafi zance wajen mine. Su dai dariya kawai suka saki suka shiga ciki. Hajiya Maimunatu ta shiga tarairayar su. Da taimakon Anti Adizalo da ta zo, su Gwaggo kuma tuni an maida su. Nan Dr. Nabila ta zauna ana ta hira da ita, sai bayan magariba ta miƙe za ta tafi. Hafizullah ya shiga taka mata. Ina garden ɗin da ka ce? Ga shi can, mu je na gani. Suna tafe a jere suka ƙarasa har garden ɗin suka zauna a kan kujera. Laptop ɗinta ta zaro cikin jaka ta kunna musu Titanic movie 1997. Bara mu ɗan yi local date right now. Oh yes baby. Cakewa Dalal ta yi tana sauraron su daidai lokacin da Hafizullah ya ɗaga hannunsa ya ciro wa Dakta Nabila gashinta da ya barbazu har wajen fuskarta. Ya ƙara daidaita laptop ɗin yadda zai hango movie ɗin sosai. I love you, Hafizullah. I love you most na. Da sauri Dalal ta juya ta koma cikin gida da gudu. Ta zube a kan gado tana mai da numfashi. Ta jima a haka kafin ta leƙa ta saman window ta ga ba sa nan. A lokacin kuma Hafizullah ya raka Dr. Nabila mota ta shiga. Ta cikin motar ta sunkuyar da kanta tana blowing masa kiss. "Rate me 100%," ya faɗa yana dariya. Ɗaga mata hannu ya yi. Ta kwashi kwa motar saura kaɗan ta buge Habibullah da ke gyara jikinsa. Sai bulala ƙamshi yake za shi wajen Dalal zance. Ranar wata Asabar da sakaliya aka kawo goron tambaya har Uncle Sam an kira an shaida masa ya ce baya ƙasar. Alhaji Saifuddin ne da wasu 'yan uwan Ummi suka karɓi kuɗin auren Barista Habibullah da Dr. Dalal. Sai na Dr. Hafizullah da Dr. Nabila, wanda aka saka ranar auren da ɗaurin aure watanni 2 masu zuwa. Adil jin Dalal za ta yi aure ya kira ya yi ta mata kuka a waya, a dole ta bi shi da ya yi haƙuri, ita kanta biyayya za ta yi kuma zuciyarta kam ta aminta da aurensa. Duk kuwa da gangar jikin nata da ranta na ƙaunar wani daban da ta kasa tantance so ne ko shaƙuwa. Amma ina, duka ɓangaren shirye-shiryen biki aka shiga yi ranga-ranga. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.